Baya riƙe ni'imarsa ga bayi, yana ba su wacce take bata da iyaka. Yana juriya da haƙuri ga masu saba masa. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah, zababbe daga Allah, wanda Allah ya aiko shi da shari'a da Alkur'ani da sunna. Shine mafificin annabawa, shine mafi karamci cikin manzanni. Sai da aminci Allah tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki nagari da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, wasiyar da Allah ta'ala ya yi mana a cikin Alkur'ani shine mu ji tsoron Allah, mu yi takawa. Ma'anar takawa, kiyayar dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce mu aikata, mu yi iyayenmu. Abin da ya hane mu, lalle mu bari. Wannan shine ma'anar takawa. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah iya iyawarku. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari mutuwa ta zo muku face kuna musulmi. Yan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ni'imomi masu yawa ga bayi, gare mu mu bayinsa, ni'imomi da ba sa iya ƙididduwa. Ba ma iya ƙidaya ni'imomin Allah gare mu saboda yawansu. Shi yasa ma Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Nahl, ya ce: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ce za ku ƙidaya ni'imomin Allah gare ku, wallahi ba za ku iya ƙididdige su ba. Inna Allah laghafurur rahim. Kuma lalle Allah ta'ala mai gafara ne ga bayi, duk wanda ya saba wa Allah ya tuba, Allah zai yafe masa. Rahimun, mai jin kai ne gare su. Daga cikin waɗannan ni'imomi masu girma da Allah ya yi ni'ima gare mu mu bayinsa, amma wacce take ni'ima ce da yawa cikin mutane ba sa faɗaka da wannan ni'imar. Da yawa daga cikin mutane ba sa sanin girma da kima ta wannan ni'ima, sun shagala sun manta ta, ita ce ni'matul faragh, ni'ima ta damar lokaci da Allah yake ba wa bayi. Allah ya maka rabo da adadin kwanaki a duniya, ya baka dama. Wannan damar da Allah ya baka na rayuwa, to ni'ima ce mai girma wacce a cikinta za ka ribaci alheran duniya da na lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tunatar da mu wannan ni'imar a cikin hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna hasararsu, suna yaudaruwa a kansu. Al-ghabnu a larabci ma'anarta shine mutumin da bai iya ciniki ba, shine ake cewa ghabnu, cinikin da aka yaudari mutum. Ka je kasuwa, hajar da ake sayar da ita ₦10 ko riyal 10, sai ka siye ta ₦20 ko 30. To an maka gabnu, ma'ana an yaudari hankalinka, an maka ka yaudaru, baka gane maslaharka ba. Ta yaya abin da ake sayarwa ₦10 za ka siya 20? Yayyawa. To ka zamo maghbun kenan, an yaudare ka. Shi ake cewa gabnu a ciniki. Sai ma'aikin Allah ya siffanta sallallahu alaihi wasallama asarar da mutane suke akan wannan ni'ima guda biyu, kamar yaudarar kansu suka yi, ba su san kimar abun ba ne. Da aka ba su sai ba su mika hannu biyu sun karɓa ba, sai suka ɗauka ashe ba wani abu ba ne, suka yi hasara. Ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'ima guda biyu da yawa daga cikin mutane suna hasarar su. Sai ma'aikin Allah ya ce: as-sihhatu wal faragh, shine lafiyar jiki da kuma damar lokaci. Da yawa cikin mutane Allah yana ba su lafiya, amma ba san kimarta ba. Kamar ya ba san kimarta ba, ba su ɗauka cewa lafiyar nan wata rana ana iya rasa ta ba. Sai su yi ta harkar su kawai, su manta da cewa lafiyar nan dama ce su ribaci duniya su da lahirar su da ita. Za a wayi gari watakila akwai ranar da ba za su iya amfani da ainihin wato za su rasa wannan damar, jikin nasu ba zai iya karɓa abin da ake neman duniya da shi ko lahira ba. Da kuma alfarag, damar lokaci. Mutane ba sa hankalta, ba sa kula, ba su ɗauka cewa wannan damar da Allah ya baka ta rayuwa, ya baka lafiya, yi maza ka ribace su kafin a ce lokacin ka yayi me ya ƙure. Kamar a ce ne a irin zamaninmu za ka saka kati a waya, amma yana da limit, cewa wannan katin in ka saka, kamar yadda muke saka kati na data, cewa in wata ya ƙare za a yi me, za a dakatar da shi, kuma ka yi hasarar, kuma ka saya da kuɗi.
Sai wanda yake bai san kimar kansa ba, bai san darajar kuɗinsa ba, sai ya sayi data ko ya sayi kati mai yawa kuma ya ƙi amfani da shi. In watan ya ƙare, ragowar yana ganin su, amma ya zai da su? Abin da ya ragowa ba zai yi amfana ba, ya yi hasara. To kamar haka ne rayuwar duniya. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka damar lokaci, sai kai bacci, sai kai sakaci, sai ka ƙiri batar damar ka. Sai da lokaci ya ƙure, sai cuta ta same ka, ka ce ina mata a ce lokacin da nake da lafiya na yi kaza, na yi kaza. Ka makara, ka makara. Allah ya baka damar lokaci, kana a cikin rayuwa, kana amfana, kana da damar kai kaza, kai kaza, kai kaza dan ka ribaci duniyarka da lahira, ba kai ba. Sai mutuwa ta zo maka baghtatan, sai kuma ka ce rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, ya Ubangiji, a maida ni duniya, zan gyara abin da na baro, a dan ara min dama. Ce na kalla, ba zai yiwu ba, lokacin ka ya ƙure, ya expire. Saboda ai an baka damar amma baka amfana da ita ba. Ka ɗauka ai ba za ta tafi ba, ka ɗauka ba za ta ƙare, to ta ƙare. Ka ɗauka ba yanzu ba ne, to lokaci ya yi, sai ka yaya? Ba yadda ka iya. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan ni'ima guda biyu maghbunu fihima kathirun minan nas, da yawa cikin mutane suna hasarar su, suna makara, sai lokaci ya ƙure suke tuna amfanin su. Wani hadisi, kamar yadda muka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna cewa da yawa suna hasarar wannan ni'ima guda biyu ta lafiyar jiki da kuma damar lokaci, kamar mutumin da ya je ya ciniki amma aka yaudare shi, ya je sai abin da yake farashi ne kaɗan ya siya da kuɗi da yawa, kaga an yi masa gabnu kenan. Ƴan uwana, alfaragh, damar lokaci, ni'ima ce mai girma da Allah ya ba mu. Yana da kyau mu ribaci wannan damar, mu amfana wajen ribatar damar da Allah ya ba mu. Shi yasa ma Allah ta'ala yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ma'anarta, idza faragta, in ka gama shagulgulanka na duniya, aka fita kasuwa, aka je sana'a, aka je gona, fansab, ka dawo ka kuma da su, ka tsaya wajen bautar Ubangiji. Ka nemi duniya kuma kar ka manta da lahirarka. Fa idza faragt, in ka gama al'amarin neman duniya, to ba a gama ba, wani ɓangare ne, akwai ɗaya ɓangaren, shine fansab, ka tsaya, ka dawo ka kafu wajen bautar Ubangiji, sai ka haɗa riba biyu. Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, yana bayanin wannan aya yake cewa idza faragta min amali dunya fa alayka bi amali al-akhirah. Ma'anar ayar, in ka gama al'amarin duniya, da sana lahira a bayan wannan, kana gamawa da sana duniya, kana haka za ka yi ta yi har lokacin da ajali zai zo maka. Wa idza faragta min amali al-akhirah fashtaghil bi amri dunya. In ka gama wannan, da sa wancan, in ka gama wancan, dora wancan. Wala taj'al ad-dunya tadhi'u alayk, kar ka bari damarka ta guje maka ta duniya, haka nan kar ka bari damarka ta tsere maka ta lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Imam al-Hakim da wasu malamai suka rawaito, Imam al-Albani ya ce hadisin ya inganta, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, karibaci abubuwa guda biyar kafin biyar su cin maka, kafin biyar su same ka. Yace hayataka qabla mautika, karibaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Dama ce Allah ya baka, za ka ribaci rayuwa wajen amfanin duniya, za ka ribaci rayuwa wajen amfanin lahira kafin mutuwa in ta zo, shikenan. Idza mata Ibnu adama in qata'a amaluhu, aiki ya tsaya, mutuwa na zuwa an gama, la duniya wala lahira, ba abin da za ka ƙara. Ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka, wa sihataka qabla saqamik, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ta cin maka, wa faraghaka qabla shughlik, ka ribaci damar lokacinka kafin wani abu ya shagaltar da kai. Wani abu wani iri, kowanne yana iya shagaltar da kai. Fitattunan rayuwa suna iya shagaltar da kai, talauci, neman abin duniya ya hana ka sakat, ba zikiri, ba salati, ba nafila, farilla ma da kyar kake yi. Kana yawo daga nan zuwa Iko, daga Iko zuwa Ibadan, daga Ibadan zuwa Fatakwal, daga nan zuwa Aba, aikin kenan. Kai ka ma tsallaka Kwatano, daga nan zuwa Ghana, aikin kenan. Saboda me? Kana neman duniya. Talauci yayi maka ainihin Kaka gida. Kaga a wannan lokacin ina kai ina nafila, ina kai ina azumin Alhamis Litinin, ina kai ina sada zumunci, ina kai ina ka shagala. Saboda haka duk lokacin ya tafi a wancan. To ka ribaci damarka kafin wannan damarka, ka ribaci damarka ta yin aikin alkhairi kafin wani abu ya shagaltar da kai. Kowane irin abu yana iya shagaltar da kai. Wa shababaka qabla haramik, kana matashi ka ribaci damarka kafin tsufa ya zo, lokacin da ake daga kafa da kyar kuma shikenan sai a hankali. Da ayyukan da ake a da za su tsaya, ba za ka iya ba. Kana so, zuciyar na so, amma ba za ka iya ba, jikin ba zai iya karɓa ba. Da a tsaye kake sallah sai a zaune, da kaza yanzu ba za ka iya ba. Wa ghinaka qabla fakrik, ka ribaci wadatar ka kafin talauci ya zo maka. Yanzu kana da damar wadata, yi maza ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka, ka ainihin nemi lahirar ka da shi kafin wani abu ya zo ya cin maka na talaucin duniya, na wahalhalun duniya, kuma komai ya tsaya, kana ji kana gani ba za ka iya alheri ba. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira ga masu imani, ga wanda suka yadda da Allah shine abin bautar su, ga wanda suka yadda da musulunci shine addinin su, wanda suka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine jagoran su, shine shugaban su, shine abin koyi. To lalle su ribaci abubuwa guda biyar, shine rayuwa da lafiyar jiki da faragar lokaci da ainihin lokacin samartaka da lokacin wadata, kafin abubuwa biyar su sauko akan waɗannan. Su ne na farko dai mutuwa, ko rashin lafiya, ko shagala, ko tsufa, ko kuma talauci. ‘Yan uwana, mu sani cewa alwaqta wal umr wal faragh, damar da Allah yake ba mu ta lokacin rayuwa, ta faraga, ta damar lokaci, Allah zai tambaye mu akanta. Saboda ai ga manzon Allah ya ce da ita sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce, kuma wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Kun manta wannan ayar? Wala tus'alunna, wallahi sai an tambaye ku, yawma idhin, a ranar alkiyama, anin na'im, game da dukkan ni'ima. Wallahi Allah ya ce sai an tambaye ku, wacce daga ciki, wacce gaba ɗaya ni'imar da Allah ya ma sai ya tambaye ka, ka yi amfani da ita wajen yadda Allah yake so? Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wala tus'alunna yawma idhin anin na'im, sai Allah ya tambaye ku ni'ima. To ashe wannan damar da manzon Allah ya ce ni'matani, damar lokaci da lafiya ni'ima ce, Allah sai ya tambaye mu akan ta ranar alkiyama. Tabbas sai Allah ya tambaye mu, me muka yi amfani da damar da Allah ya ba mu ta rayuwar duniya? Me muka yi amfani muka tafiyar da rayuwar har ta tafi wannan tsawon tafiya lokaci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Barza al-Aslami wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, Allah ya masa rahama, Abu Barza Allah ya kara masa yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama, kafafun bawa ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama, yana tsaye a gaban Allah ta'ala, hatta yus'ala an arba'atin, sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, wata riwaya abubuwa guda biyar. An umrihi fi ma afna, rayuwarsa baki ɗaya a me ya tafiyar da ita. Ka kidaya adadin sakannin rayuwarka, kar ka ɗauka ainihin mintuna da awanni, a'a, za a maka lissafi ne na sakan sakan, kiftawar ido, duk kiftawar ido a rayuwarka ya ta tafi, sai an tambaye ka. An umrihi fi ma afna, rayuwar duka a me aka tafiyar da ita, Allah sai ya tambaye ka, sai ka yi lissafi, sai ka faɗi duk inda ka je, duk abin da ka yi, saboda ai ni'ima ce, Allah ya ara maka lokaci, Allah ya baka dama, Allah sai ya tambaye ka wannan ni'imar. Wa ilmihi fi ma fa'al, ilimin da Allah ya baka, me kai da shi, me kai da ilimin da Allah ya baka? Wa an malihi, dukiyarka, min aina tasaba, ta ina ka same ta? Dukiya, dukiya, eh dukiya, duk abin da Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka. In an ce dukiya kar ka ɗauka masu miliyoyi, a hadda kai ma mai dubunnai da mai ɗaruruwa, duk sai Allah ya tambaye mu baki ɗaya abin da ya shiga hannunmu. Min aina tasaba, ta ina kwandala ta shigo maka? Wa fi ma anfaqa, ta ina ka tafiyar da kwandalar? Sai an tambaye ka, sai an tambaye ka. Sannan yake cewa wa an jismihi fi ma abla, game da jikinka da Allah ya baka lafiya, me ka tafiyar da ita wannan lafiya din? ‘Yan uwana, Allah zai tambaye mu dukkan ni'imar da imana. Wannan tabbas ga Qur'ani ya gaya mana, ko mun karanta mun ji. Wala tus'alunna yawma idhin anin na'im, Allah sai ya tambaye mu ni'imar da imana. Saboda haka mu tsaya mu yi ijtihadi, mu yi riko da damar da Allah ya ba mu, mu yi abin da yake shine riba, shine amfani gare mu a duniyar mu da lahirar mu. Kuma Allah ya yi alkawari, kamar yadda Bahaushe ya faɗa, ya yi gaskiya da ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka, haka ne.
In dai ka tsaya wajen bin Allah, shi kuma yayi maka alkawari zai taimake ka. ‘Yan uwana, idan ana huɗuba mutum baya wani abu, zama shiru ake, baka jan carbi ko kana taɓa waya, ba a yi, ba daidai bane. Za ka yi hasarar juma'ar taka. Gashi ka zo amma baka da lada. Ladar da ake ba masu zuwa ba za ka samu ba. In ana huɗuba kana taɓa waya, kana yin jan carbi, ba a yi. Wannan shine zikirin da Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi. To in ka zo, wannan shine zikrullahi din, domin Allah ya ce ka saurara in ka zo juma'a, kar ka zikirin da kake, wannan ma zikiri ne zuwan ka masallaci. Ka aje carbin na, ka aje waya. In kun yi haka za ku iya rasa juma'ar, ladan da ake samu ba za ka samu ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa za a tambaye mu, kuma Allah ya mana alkawari duk wanda ya yi ijtihadi Allah zai taimake shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda ya yi ijtihadi, Allah ya ce in dai kai ka dage, to shi kuma Allah zai isar maka, zai shiryar da kai zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Mu sani cewa ɗabi'a ta ɗan adam tana da son kasala, da son kwanciya, da son hutu, da ɓata lokaci. Amma dukkan wanda ya biye wa ɗabi'a ta sakaci da kasala, to ko shakka babu zai yi hasara duniyarsa da lahirarsa. A duniya dai ba zai shiga cikin waɗanda suka amfana da ita ba. Ya zo amma kamar bai zo ba, da shi da babu duk ɗai. Saboda me? Ba da wani tasiri, bai yi wani abin da zai bar asar a bayansa ba, bai bar wani abu na baya da zai samu alheri ko da bayan mutuwarsa ba, kai ko da an bato ma bai bari ba, domin shi ma abu ne da ake bari. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, annabin Allah mai daraja mai girma, yace waj'al li lisana sidqin fil akhirina. Ya Allah, ka sanya min kyakkyawan ambato ga waɗanda za zo bayana. Ina tambaye ku, Annabi Ibrahim, har a tashi alkiyama kun ɗauka za a yi wata rana ta fito ta faɗi ba ambaci Annabi Ibrahim ba? Waye baya salati? Allahumma salli ala Muhammadin kama Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Akwai ranar da ba za a ambace shi ba? Kaga Allah ya karɓi addu'arsa ta kyakkyawan ambato, waj'alli lisana sidqin fil akhirin. Allah, ka sanya min ambato a baya bayan na koma gare ka. Yanzu ka duba yadda Allah ya karɓi addu'arsa. To kai ba wani ambato da za a tuna da kai dan baka yi wani tasiri ba a duniyarka. Saboda me? Ka biye wa kasala, baka yi aikin ƙwarai ba, baka yi wani abu da zaka bar alheri a bayanka ba. Kenan kayi asara. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, babban malami, yake cewa a littafin sa Madariju as-Salikin, yace wa ajma'al ukala'u kulli ummatin, wa ajma'a ukala'u kulli umma. Yace duk masu hankali a cikin dukkan wata al'umma ta duniya sun yi ijma'i, sun yadda, sun haɗu ala anna na'ima la yudraku bin na'im, cewa ni'ima ba a samun ta da kwanciyar bacci, ba a samun ta da hutu. Ni'ima la tudraku bin na'im. Ka samu ni'ima sai ka wahala. Amma kana so ka samu ni'ima kuma ka kwanta kana hutu, to ba a samun ni'ima da me? Da hutawa, sai an miƙe tsaye. Wannan babu saɓani a duk mai hankali. Yace wa anna man rafaqa rahata faraka raha. Duk wanda yace hutu yake so, to ya rasa hutun, dan wallahi zai yi hasarar ainihin duniyarsa da lahirarsa. Imam Shafi, Allah ya masa rahama, an rawaito yana cewa sahibtu aqwaman, na rayu da wasu mutane, fata'allamtu minhum amrayni, na koyi abu biyu a wajen waɗannan mutanen. Wani abu biyu suke faɗa wadda na koya, in ji Imam Shafi'i. Yace alwaqtu kasayfi, na ji suna cewa lokaci kamar takobi ne, in qata'tahu wa illa qata'ak, ko dai kai maza ka yanke shi ko kuma i yanke ka. Wa nafsuka, yace naji suna cewa ranka, in lam tushghilha bil haqqi ashghalatka bil batil, in baka wato shagaltar da ita da aikin alheri ba, to tabbas za ta ko shagaltar da kai da abin da yake na banza, na hasara. Wannan haka yake. Duk wanda ikwanta ya ƙi motsawa, to babu alherin da zai samu. Kuma rayuwar duniya, in baka shagala cikin aikin alheri ba, to ko shakka babu kuwa ɗayan sai ya cin maka. Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa in baka yi sharar masallaci ba, za ka yi ta ina? Eh, kaga nan ana samun lada da daraja, can ko kawaye wahalar banza. Nan ne mafi darajar ɗaki a wajen Allah a duk duniya, ba inda ya kai masallaci daraja. Sannan kasuwa, ba inda ya fi kaskanci a wajen Allah irin kasuwa. Saboda haka ka bar abin da yake mai daraja, ka koma abin da yake mafi kaskanci a wajen Allah. Saboda haka ranka in baka shagaltar da shi da aikin alheri ba, to ko shakka babu sai ka je ka aikata abin da ke bai da amfani. Wannan magana gaskiya ce, mun duba mun gani. Yan uwana, nema ta faraga kamar raguwar ni'imomi Dole mu yi godiya ga Allah a cikinta, kuma godiyar Allah ma'anarta shine mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu, mu ribaci rayuwarmu ainihin ta duniya, mu amfana da wannan faraga kamar yadda za mu amfana da ita wajen neman kiyama. Kuma daga cikin abin da ke taimaka mana wajen amfana da wannan damar shine na farko roƙon Allah, domin duk abin da za ka yi sai Allah ya yi mai, sai Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da kake so sai Allah ya so. To ka roki Allah ya datar da kai, ka roki Allah ya datar da kai. Yanzu da yawa daga waɗanda suka zo masallaci a makare, mun fara huɗu ba da sahu uku, duk ragowar ba wai ba su da lokaci, lokacin da muka zo mu su ma za su iya zuwa a lokacin, amma Allah bai ga dama su zo a lokacin ba. Wanda ya zo na farko a masallacin nan shi Allah ya zaɓa, ya yi masa falala, ya samu wannan daraja mai girma ta zuwa masallaci a farkon lokaci, kuma ya samu daraja ta me, an rubuta masa lada kamar yau ɗin nan ya yi sadaka da raƙumi. Yau a kasuwa raƙumi ba na 300,000, babu shi, raƙumi ba na 300,000, ina gani zai wahala. To yanzu a cikinmu duk mawadatan cikinmu wa yake da damar da zai cire 300,000 ya tsaya a ƙofar masallacin nan ya babbayar kafin ya shigo masallaci dan ya nemi lada? Da yawa ba za su iya ba, ko da suna da wadatar 300,000. Amma ka zo masallaci farko ka samu wannan ladar, an rubuta maka kamar kayi abin nan sadaka da raƙumi. Na biyu wanda suka zo kamar sun yi sadaka da sa, bijimin sa, shi ma dai masha Allah kusan ba ƙaramin kuɗi ne da shi ba. Wanda suka zo a na uku kamar sun yi sadaka da rago mai ƙaho. Har a ƙarshe wanda suka zo kafin liman ya fara huɗu ba kamar sun ɗauki ƙwai, yanzu ƙwai ina tsamman 500 ne ko ƙwaya ɗaya ko ƙasa da haka, kamar sun yi sadaka 500. To amma ka haɗa wanda ya sadaka ƙwai da wanda ya sadaka raƙumi da sa, ba su zama ɗaya ba. Me yasa ba su zo suka samu wannan daraja ba? Wa ma tasha'una, gashi dai sun sani an taɓa gaya musu wannan darajar, ina ma a ce sun tuna, sun yi maza sun zo masallaci kafin liman ya zo, sun zama na farko, sun zama na biyu, dan su samu wannan daraja. Ba su watakila da halin da za su iya wannan sadaka da 300,000, amma ba su tuna ba, saboda me? Ba a rubuta musu wannan taufiƙin da dacewar ba. Kaga addu'a ita ce kan gaba. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni, ka roki Allah ma idatar da kai ayi masa akan yi masa godiya. Kaga addu'a ita ce abu na farko da Allah yake taimakonka wajen ribatar damarka. Baka da wayo, la haula wala quwwata laka illa billah. Baka da wayo, baka da ƙarfi. Shi wanda ya zo a farkon nan ba dabararsa ba ne, ba ƙarfinsa, a'a, zaɓi ne na Allah. Kash, ina ma a ce kai ma da ka zo yanzu Allah ya zaɓe ka, ka zo da farko, in an je kiyama ka ga darajar da wani ya samu ɗin nan, kai ma ka samu irinta. Zaka so wallahi, kuma sai an je kiyama zaka sha mamaki, ka ce kash, ashe haka, ina ma, ina ma, amma ka makara, ka bar damar ka ta wuce ka. Ranar juma'a ka bari sai liman ya hau minbari zaka zo masallaci, dan tsananin rashin kima, sanin kimar wannan daraja da lokaci. Allahu akbar, lalle ba karamar asara ake yi ba. Ranar juma'a ana ba da lada mai girma. Rana idi ta musulmi, rana idi ce fa, rana ce da mafificiyar rana a cikin sati, ranar da Allah yake falala ga wasu bayi da ɗaukaka darajarsu da lada mai yawa. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ka sani, ka taba ji, amma da Allah bai yadda ba, kana can baka roki Allah ba. Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah ka taimake ni akan yawan tunaka, wa shukrika, da yawan yi maka godiya, wa husni ibadat, da kyautata bauta gare ka. Kai wata wannan addu'a, Allah zai taimake duk aikin alheri sai ka ganka a gaba. Saboda me? Dace daga Allah. Ka roki Allah ya karɓar maka addu'a. Saboda haka addu'a ita ce abu ta farko da za ta taimake mu akan ribatar damammaki na duniya da lahira. Wallahi taufiƙin Allah shine kan gaba da komai. Shi yasa in Allah ya soka da tawfiki, ka zama cikin wanda Allah ya wa muwafaka, ka dace, sai kaga kana motsawa sai alheri ya zo. Sai kaga kamar an ce tashi mana, sai ka miƙe, sai ka je kana buɗe kasuwa shago, sai ga kwastoma kamar jiran ka yake. Tawfiki ne daga Allah. Kuma wannan da ya fara siya din har a tashi kasuwa ba wanda zaka samu riba irin tashi. Dan Allah baka je baka samu arziki ba. Sai ka ga Allah ya zaburar da kai aikin alheri, baka jin wahala. Dan me? Saboda tawfiki da dacewa daga Allah. Saboda haka ka roki Allah wannan. Abu na biyu kuma shine ka dage wajen mujahada. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, alƙawarin Allah ne. In ka dage, ka sa niyya, ka ce zan yi, to Allah zai taimake ka.
Amma idan kai sakaci kaci kai da Allah kaza, sai Allah ya ƙyale ka, sai Allah ya ƙyale ka. Saboda haka 'yan uwana, lalle mu dage mu yi mujahada wajen ƙoƙarin halartar sallar jam'i guda biyar a masallaci. Kada mu bari sallah ɗaya ta wuce mu face mun yi ta a cikin jam'i, saboda ladan da ake samu. Mu yi mujahada lalle mu yi wannan raka'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana duk wanda yi su a yini Allah zai gina masa gida aljanna. Su ne raka'a 10, raka'a 2 kafin sallar asuba, raka'a 4 ko 2 kafin sallar azhar, raka'a 2 bayan sallar azhar, raka'a 2 bayan sallar magariba, raka'a 2 bayan sallar isha. Manzo Allah ya ce duk wanda yi wannan, Allah bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida aljanna. Raka'a 10 ko 12. Mu dage kullum mu nema wa kanmu masauki a gidan aljanna da waɗannan salloli na nafila. In aka tashi daga masallaci aka gama, me zaka je, ina zaka? Wani ba inda zai je, ba kasuwa zai je ba, ba wata, a'a, zai zauna ne a nan kan tebur a bakin titi, amma ba zai iya raka'an nan biyu ba saboda bai samu tawfiki ba. Ka duba daraja dai, a gina maka gida aljanna, amma ba zai tuna wannan ya ce kai ba zan yi asarar gidan nan ba yau dai sai na yi su. A'a, ana salamu alaikum, ya kama hanya ya fita, ina zai je? Bakin titi ya zauna akan tebur. Yayi hasara, yayi hasara. Tasbihin da ake yi, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar, la ilaha illa a cika, wanda duk wanda yi wannan ladan da ake samu da darajar wannan ba kaɗan ba ne, bai iya yi ba, bai iya yi ba. To mu dage lalle mu ribaci waɗannan damammaki, mu yi shahadi wajen yin azkarus sabahi wal masa, mu yi haƙuri kafin mu je mu kwanta baccin safe, mu yi wannan zikiri da ake yi na safiya, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu yi ƙoƙari mu yi sau 100 ko mu yi sau 10 in ya gagara, in baccin yayi nauyi dole ana so a je a kwanta. Mu yi addu'o'i da manzo Allah ya koya mana na safiya saboda alheran da ke ciki da kuma kariyar da ake samu duk wanda ya wannan azkarus sabah. Haka da yamma bayan la'asar, bayan magariba, mu yi wannan zikirai, mu dage, Allah ya taimake mu. Mu yawaita karatun alkur'ani, kada mu bari, mu yawaita qiyamul laili iya abin da za mu iya. Ko da shafa'i da wutarinka ne ka bari sai ƙarfe 4:30, sai ƙarfe 5, tunda yanzu ana asbahi akalla wajen 5:30 za a kira sallah. Kana da minti 30, kana da minti 40, kana da awa ɗaya, ka yi sallah shafa'inka da wutiri ɗin nan, ka yi su a lokacin. Dan me? Allah yana kusa da kai a lokacin, yana cewa hal min sa'ilin fa utiya, waye yake da buƙata in bashi? Kace Allah gani, sai ce an baka. Allahu akbar. A wannan lokacin, a wannan lokacin, hal min mustaghfirin fa astaghfirullah, wa yake neman gafara in gafara? Ya Allah, ina neman gafara, gafarta mu, an gafarta mu a wannan lokacin. Minti 30, awa ɗaya kafin asubahi, tashi ka yi raka na shafa'i da wutar, in ma ba ƙara ba, a iya wannan, kuma ka ɗaga hannu ka roki Allah, yana sauraron ka, zai amsa maka. Mu dage wajen wannan. Sannan ko mu yi ijtihadi wajen samun wuridi da za mu riƙa karanta alkur'ani a cikinsa a kullum. Sada zumunci, yan uwana, yanzu ba lokaci, haka ake cewa da yawa ba a sada zumunci. Mu samo wa kanmu lokacin damar lokaci na sada zumunci saboda alherin da yake ciki. Mu yi ƙoƙari wajen biyayya ga iyaye, kulawa da iyali. Mu dage wajen neman ilimi na addini, neman ilimi na addini. A yau mutane suna da damar lokaci na taɓa waya awanni, suna da damar lokaci na zama a majalisin hira awanni, suna da damar lokaci na zuwa kasuwanni daban-daban, suna da damar lokaci na yin kaza, amma fa ba su da damar lokaci na neman ilimin addini, kuma suna bauta wa Allah a bisa jahilci. Ku sani cewa ba ku da hanzari a wajen Allah. Mutum ya tsaya ya nemi ilimi, ya bauta wa Allah a bisa ilimi. Lalle ka samo wa kanka irin yadda kake zuwa kasuwa, irin yadda kake zuwa sana'a, ai ka samar wa wannan lokaci ko? To lalle ka samar wa neman ilimin addini lokaci. Mu dage yan uwana wajen aikata dukkan alkhairi. Mu sani cewa Allah ta'ala ya ba mu lokaci, ya yanke mana hanzari. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Allah ya ce ban ba ku dama ba, muka ba ku rayuwa, rayuwar da duk mai ɗaukan wa'azi zai ɗauki wa'azi a cikinta, sannan kuma mai gargaɗi ya zo muku. Mu sani musulmi yana ƙoƙarin muwazana, daidaita tsakanin rayuwarsa ta duniya da ta lahira, kamar yadda Allah ya umarce mu a Qur'ani, ya ce wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi wato cikin abin da Allah ya baka rabon lahira, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka bar rabonka na duniya shi ma.
Wa ahsin, ka kyautata, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Allah ya kyautata maka, ya baka lafiya, ya baka damar lokaci, yayi ka musulmi mai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ka ka yadda da Alqur'ani, ka yadda da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi ka kana jin a ranka cewa ba za ka bari sallah ɗaya cikin biyar ta wuce maka ta wajibi ba, kana tsayawa ka yi. Duk wannan ihsani ne daga Allah, dace ne, kyauta ce daga Allah. Kai wa Allah godiya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, Allah ya maka, kai ma ka yi alheri. Wa ma jaza'u wa hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan. Tunda an maka alheri, kai ma ka rama alheri, shine ka zama karimi, mutumin kirki. Allah ya baka rayuwa, ya baka lafiya, to kai kuma kai wa Allah godiya wajen bautawa Allah, wajen yin da'a ga Allah, wajen nisanta saban Allah. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardi. Kar ka yi amfani da lafiyar da Allah ya baka, kada ka amfani da damar da Allah ya baka ka saba wa Allah, ka yi barna a bayan ƙasa. A'a, ka sani inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna. So ka kyautata kamar yadda Allah kyautata maka. Yan uwana, a ƙarshe mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun amfana da damar lokacin mu a yau da duniya ta shagaltar da mutane da abubuwa na zamani da yawa. Za ga mutane suna yawo da wayoyi yadda ka san jinin jiki. Akwai wanda kai kusan dukkaninmu wannan waya ta zama yadda jini yake gudana a jikinmu, yadda muke shakan numfashi ba ma iya haƙura. Yanzu kai zaka haƙura baka shaƙi numfashi ba na minti 5? To ba wallahi wani baya haƙura da wayan nan minti 1 ba zai iya, in babu ita duk hankalinsa a tashe yake. Ta zama wani yanki na rayuwarsa. Kusan dukkaninmu wannan waya duk inda muke tana tare da mu. To mu sani cewa za ka iya amfana da ita wajen bin Allah, sauraron karatun Qur'ani, sauraron darussa, amfana da wasu abubuwa, amma kar su zama ala hisabi dinika au duniya, a madadin ribarka ta duniya ko ribarka ta lahira. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan abubuwa da ke shagaltar da mutane a yau. Mutane suna bibiya irin 'yan boko ɗin nan, Twitter, Twitter, za ga ana ta leƙe me aka ce a waje kaza, me yake faruwa. Ya matasa masu TikTok, masu Facebook, masu wane ne, wannan abin ya ɗebe rayuwar mutane da yawa. Sannan kuma yanzu musiba akan musiba, yanzu ba a zuwa gidan sinima, duk sinima ta mutu, saboda ga sinima aljihunka, waya kawai zaka kunna, shikenan ka buɗe duk fina-finan da kake so zaka yi kallo, shikenan. Sai aka cutar da mu. Da in zaka je sinima, in kai mutumin kirki ne, sai ka ɓoye fuskarka, sai ka bari ainihin gari yayi duhu, don kada ce na ga wani a sinima ko na gan shi a hanyar sinima. Ba ka so, kana ganin kamar ba wajen abin yabo ba ne. Yi ƙwarai da gaske kwa, amma yanzu kana cikin mayafinka, kana cikin sinima. Saboda haka masu kallace kallace kowa ya shagala, sai mutum ya riƙe wayan nan yi kallon awa 2, yi kallon fiye da haka, ya matsa waya. Mu kiyayi wannan in dai ba bisa abin da zai amfanar da mu ba ne, domin ba su da fa'ida. Kana ta karance karancen abin da bai da amfani, ka ba Alqur'ani, kana ta leƙe leƙen abin da ba zai amfanar da kai ba, wata ma zunubi ne, wata sabon Allah ne, ka bar kallo cikin Alqur'ani. Yanzu kuma an ci gaba, ana gina gidajen motsa jiki, sai ga mutum ya je, ai musamman 'yan kasuwa, musamman manyan mutane, za a je motsa jiki, za a yi awa 1, awa 2 ana motsa jiki. Kai, ai masha Allah, mun je wajen motsa jiki. Amma in ka tambaye shi, Allah ya gafarta Alhaji, da Allah raka'a nawa kake cikin dare? Ya motsa jiki awa 2, in ya kwanta sai fa an ce as-salatu khairun minan nawmi kafin ya motsa. Amma fa ya awa 2 a wajen motsa jiki, amma wajen yana ƙoƙarin inganta jikinsa, ruhin kuma fa yana nan an yi watsi da ruhin, an manta da raya ainihin zuciya da ruhi. Ana raya jiki, ana inganta jiki, ana zaɓar abinci, ana zaɓar kaza, ana kaza, amma fa raya zuciyar da ruhin wannan ya zama ya kaura. Wannan kuskure ne, wannan hasara ce. Baka ribaci da maka ba. Zuwa gidan motsa jiki ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, dan mummuni, almu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min dhaif. Mummuni mai ƙarfi shi Allah ya fi so fiye da mai rauni. Saboda haka mummuni ya motsa jiki, ya zama jarumi, ya zama mai ƙwarin jiki, amma kuma tare da haka ya raya zuciyarsa da bauta Allah. Wannan jikin da ya samu lafiya, da ya samu ƙwari, ya bauta wa Allah da wannan. Kada a bar a yi sakaci, a bar bautar Allah ana gina jiki. ‘Yan uwana, mu daina zuwa majalisai marasa amfani inda za a yi hira da gulmace gulmace. Mu zauna a masallatai, mu zauna a majalisar zikir inda ake karanta Alkur'ani, inda ake karanta da littafai. Yanzu ko ina zaka je ka samu inda zaka zauna ka amfana, ka ji kala Allahu kala rasuluhu, shi yafi maka alheri. ‘Yan uwana, mu shagaltar da lokutan rayuwarmu ainihin Da waɗannan abubuwa masu amfani na bautar Allah, tare da kuma neman duniyar mu a lokaci guda. Ina mana wasiya, maza da mata, manya da ƙanana, mu yi amfani da wannan dama wajen neman ilimin addini. Kamar yadda na faɗa, yanzu a social media, in ma baka je masallaci ba, kullum ana karatu. Kwana 7 zaka tadda ana tafsiri, ana karanta littafin hadisi, ana karanta fiqhu, ana karanta littafai da zaka amfana. Ka saurara, in ma ba na kallo ba, na sauraro zaka iya ji a cikin wannan waya ta maka amfani. Kada mu bari lokutan mu su tafi. Yanzu malamai ko ina zaka samu damar sauraron ilimi, zaka amfana. Wanda aka yi recording zaka kuma sauraro. In kana so zaka je wajen malamai domin ka karu. Sannan mu yi ƙoƙari ainihin mu samar wa kanmu ayyuka masu amfani na duniya waɗanda za mu amfana da su. Kada mu bar wannan ni'ima ta lokacin mu ita fa haka kawai. A'a, mu ribace ta wajen amfanin mu na duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya mana afuwa bisa kurakuran mu, Allah ya karɓar mana ayyukan mu, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya amintar da mu, ya ba mu zama lafiya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, muna roƙon Allah ya shiga lamarinta. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Ya Ubangiji, muna halin kakanika a wannan ƙasa. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki da agaji. Ya Allah, ka zaɓa mana mutanen kirki masu kishin bayinka su zama su ne shugabanni, ba masu kishin aljihunsu ba. Ya Allah, ka mana masu kishin bayinka waɗanda za su gina ƙasa, wanda za su taimaki bayin Allah, ya Ubangiji, ba waɗanda za su taimaki kawunansu da iyalansu kaɗai ba. Ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Ya Allah, ya Allah, ka zaɓa mana mutanen kirki. Ya Allah, Allah, ka ba mu masu amana ya zama su ke jagorancin mu. Ya Allah ta'ala, waɗanda suke nufin mu da kaidi a wannan ƙasa, waɗanda suke nufin musulmi da zalunci da kaidi da mugun nufi, Allah, ka mayar da mugun nufin su kansu, kada ka ba su nasara. Ya Allah, ka zaunar da musulmi lafiya, ka kare musulmi a ko'ina. Fitintun da suke ainihin garuruwa a wannan gari na Zamfara, Kano, abin nan, Zamfara, Sokoto da makamantansu, ya Allah, kai musu ɗauke da agaji, ka zaunar da su lafiya, ka tsare jinin musulmi, ka tsare dukiyoyin musulmi. Mu ma a nan garin ka ba mu aminci, ka kare mu daga dukkan sharri, ka amintar da mu, kai mana albarka cikin kasuwanninmu, cikin sana'o'inmu. Allah, kai mana albarka cikin rayuwarmu. Matasanmu, ya Allah, ka yi riko da hannayensu. Allah, ka ɗora su akan siratal mustaqim. Matasan maza da mata, ya Allah, ka shirya mana su. Ƴaƴanmu, Allah, ka ɗora mana su akan hanya madaidaiciya. Allah ta'ala, ka ba mu lafiya da aminci. Ƴan uwanmu da ba su lafiya, Allah, ka ba su lafiya. Bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka biya mana duka. Duk abin da muke tsoro, Allah, ka ba mu kariya daga gare shi. Allah, ka ba mu tawfiki wajen yi maka da'a, ka ba mu tawfiki wajen ribatar rayuwarmu, mu yi amfani da ita duniya da lahirar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.